Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da asuba Akram bayan ya dawo daga masallaci sai ya gwangwasa ƙofar Abida. Tana kan sallah, ta yi da sallah tana jan carbi, ta miƙe ta je ta buɗe mishi. Ya shigo, ta koma kan sallah ta zauna. Akram ya zauna gefen gadonta, ta gaishe shi cikin dasewar murya ya amsa tare da cewa, "Abida, ina so mu yi magana da ke a matsayin mata da miji, ba yaya da ƙanwa ba." Ta gyaɗa mishi kai alamar to. Ya ci gaba da cewa, "Abida, ke ce mutum ta farko da ta san halin da nake ciki. Wannan dalilin yasa tun farko nake baki fuska da mu yi soyayya. Ba wai dan baki kai a soke ba, sai dan na san ina da matsala. Amma kika ƙi ji, kika sanya sai da iyayenmu suka ɗaura mana aure. Ban musa ba saboda na faranta ran iyayena, kuma na san an yi dole zaki san matsalata. Sannan mu fahimci juna. Abida, na Allah ina roƙon ki da ki riƙe min sirrina, mu ci gaba da zama a haka har zuwa lokacin da kika gaji da zama da ni, sai ki gaya min na baki takardar saki. Ni mijinki ne, idan kika rufa min asiri kin gama min komai a duniyata. Insha Allah zan ci gaba da lallaɓa rayuwata a haka har na koma ga Allah. Wannan shine kaddararren al'amarin da ya shigo rayuwata, wanda yake a rubuce cikin kundina. Ban isa na sauya shi ba. Ban rasa komai na jin daɗin duniya ba sai wannan fannin. Na Allah ki riƙe min sirrina." Ya ƙare magana cikin rawar murya, hawaye mai zafi yana fita daga idonsa. Abida ma kuka take har da shashsheka domin gaba ɗaya tausayinsa ya kama ta. Babban matsalar ta ba za ta iya zama da shi a haka ba, don ita tana buƙatar namiji. "Abida, ki yi magana mana, kar ki cuci kanki. Ki faɗa min zuwa lokacin da kike so na sauwaƙe miki, don ba zai yiwu na sake ki yanzu ba." "To yayi, me zan ce bayan ka rusa min rayuwata? Me yasa tuntuni baka sanar da ni cewar kai ba namiji ba ne? Ba za ka iya sauke haƙƙina ba." "Abida, ba zai yiwu na faɗa miki ba domin haka Allah ya halicce ni. Ni ba na jin komai akan mace. Duk wani yanda ake ji akan mace, ni ba na jin sa. Ni kaɗai na san irin tarin damuwar da nake ciki. Amma ya zan yi, ƙaddararren al'amari ne. Babu yanda zan yi sai tawakkali ga Allah da nuna godiya akan sauran ni'imar da ya yi mani." Ya ƙare maganar yana kuka sosai, wanda ya ƙara sanyaya jikin Abida. Ta nisa ta ce, "Shikenan, mu ba da nan da shekara ɗaya sai ka sake ni, zan yi ƙoƙarin jurewa. Amma ka tanadi amsar da zaka ba wasu Abba." "Kar ki damu, ni zan wanke ki, ni zan ɗauki laifin, amma ki riƙe mun sirri." "Insha Allahu zan riƙe, Allah ya ƙara mana haƙuri da zama da juna." "Amin, na gode sosai. Duk abin da yake so ko me game da kuɗi ko wani abu ki faɗa min. Zan miki shi insha Allahu." "Shikenan yaya, na gode." Haka ya miƙe ya wuce zuwa ɗakin shi, ta bi shi da kallo cike da tausayin shi. Mutum har mutum amma ba namiji ba. Allah sarki. Ni da na san haka ai da ban ɓata lokaci na ba wajen son ka. Yanzu komai ya rushe min. Na yi da na sani da wannan auren don babu komai a cikin shi sai kayan takaici. Haka ta yi zancen zuci iri-iri, zuciyarta cunkushe da damuwa. Ta hau gado ta jawo wayarta ta buɗe data ta shiga inda ta saba loading ɗin bidiyon batsa. Haka ta sauke su kusan kala 10 ta soma kallon su. Saboda dama can haka ta saba, shi yasa take wani irin hali. A cikin wannan kallon nata ne har wahalallen bacci ya ɗauke ta. Akram kuwa a haka shi ma yayi bacci cike da damuwa. Safina ta samu ta yakice tunanin Akram, ta yi ƙoƙarin mantawa da shi a rayuwarta tare da addu'a akan hakan. Har wani ɗan rama ta yi sai ta ƙara haske, sai hakan ya ƙara mata kyau. Hajiya sai ƙara kashe mata kuɗi take tana shagwaba ta. Da ƙarfe 10 na safe Hajiya Hauwa ta fito ta samu Safina a falo. Haka suka fice tare. Yau take shirin kai Safina ma'aikatarta don fara nuna mata sana'arta. Sun isa katon wani gida babba wanda yake ɗauke da hall manya guda uku. Sai wani wuri mai katon falo ɗauke da ɗakuna da yawa. Tun a wurin parking space suke cin karo da mutane, sai mika gaisuwa suke yi.
wajen Hajiya cike da girmamawa. Suka isa wani babban hall mai ɗauke da ƙananan ofis a ciki. Mutane ne maza da mata cunkushe, kowa yana hidimarsa. Wasu ƙananan kaya, wasu kuma babu marabarsu da tsirara. Suna ganin Hajiya Hauwa suke gaishe ta. Safina dai sakin baki ta yi. Wasu gefen ma rawa suke da alama kamar competition suke, sai ihu suke. Wata ce mai suna Lima ta ƙaraso wajen Hajiya ta ce, "Madam, sannu da zuwa." "Yauwa Lima, shiga da ita ki karanto mata tsarin wajen nan da irin abin da muke gudanarwa. Ki koya mata komai. Daga yanzu za ta riƙa zuwa kullum. Wannan kayana ce. Kar ki min wasa, shi yasa na sanya ta a make up school yanda komai zai zo da sauƙi." "To ma, ya sunanta?" "Safna sunanta." "Wow, nice name, mu je ko?" Lima, duk abin da take so ki yi mata, sannan choice ɗinta za ki bi akan komai. Za ki ji alert anjima. "To an gama, na gode. A nan za ta riƙa kwana?" "A'a, ba yanzu ba tukunna, zan dai riƙa kawo ta. Ke kuma Safna ki mai da hankali sosai, banda wasa, ki yi abin da ya kawo ki. Lima za ta yi miki bayanin komai." "To na gode, Allah ya ƙara buɗi," cewar Safna. Suka wuce, Hajiya ma ta wani ɓangaren. Wani babban ɗaki Lima ta kai Safna, ‘yan mata kusan biyar a gurin, sai wasu uku da ke yi musu make up. Kowacce da shiga ta kece raini. Wasu biyu dogayen riguna suka sanya, uku riga da wando, duk kusan tsiraicinsu a waje. Lima ta kalli ɗaya daga ciki mai suna Asiya. "Asi, ga baƙuwa mun samu fa, Hajiya ta kawo ta." Duk mutanen ɗakin suka jiyo suna kallon ta tare da ce mata sannu da zuwa. "Masha Allah, amma kyakkyawa ce. Lalle za a ja kaya sosai," cewar Asiya tana gyara zaman wuyar rigarta. Lima ma murmushi ce ta ce, "Gaskiya kam, amma wannan karan madan ta ce lalle zaɓinta shi za mu bi." "Ok, ai ba damuwa, nan wuri ne na ‘yanci." Sai Lima ta ja Safina ta wuce da ita wani ɗaki daga ciki. Kaya ne iri-iri ƙananu, sai dai duk babu na arziki. Lima ta soma yi mata bayani. Da farko nan waje ne na kece raini. A nan idonki zai buɗe sosai ki san duniya, duniya da san ki. Amma kafin haka sai kin zama gwana sosai, kin sa a ranki za ki iya yin komai akan kuɗi. Kar na ja ki da nisa, nan waje ne da ake gudanar da beauty contest, wato gasar kyau, wanda in zakaranki ya shahara ya amsa amo za ki ɗaukaka. Kin ga ke kina da kyau, to ta wannan damar za ki ƙoƙarin yin zarra ga sauran mutanen wurin nan. Don haka yanzu za ki zaɓi irin kayan da za ki rinƙa sanyawa a duk lokacin da gasa ta tashi. Sannan za ki zaɓi irin kwalliyar da kike so wadda za a riƙa yi miki. Takalma ma za ki zaɓi high heel ko flat shoe, amma dai mun fi son dogon takalmi domin ya fi ba da light. Da fatan kin fahimci takaitaccen bayanin da na yi miki. Safina ta nisa tare da jinjina lamarin a ranta, duk jikinta ya yi sanyi. Ta ce, "Anya zan iya? Ni dai ina tsoro don a gidanmu ba wannan sana'ar aka aiko ni na yi ba." Lima ta dafa kafaɗarta don ta ƙarfafa mata gwiwa. "Safina, za ki iya, kuma iyayenki za su yi alfahari da ke domin ba aikin mugun abu ba ne, halal ɗinki za ki ci da irin kyan da Allah ya yi miki. Kar ki bari damar ki ta kubce miki. Kuma da gani Hajiya tana ji da ke, kar ki bata kunya please." "Shikenan zan yi, amma ba na son irin wannan kayan. Sai wanne kike so?" "Irin shigar da ke jikina." Lima ta kalle ta da kyau, riga da skirt ne ready made. Sai ta yanne kanta da ɗan kwalin kayan da ta killace jikinta. "Yanzu wannan shigar ta yi miki?" cewar Lina. "Yayi yayi min, ko da zan sauya sai dai doguwar riga ko riga da wando. Yanayin irin su, kuma zan rufe kaina da mayafi ko hula." "Ok, ba damuwa tunda shi kike so, amma ba lalle ya amsu wajen mutane ba, dan ba za ki samu fan sosai ba. Saboda ko dai za ki sauya wasu?" "In dai ba wannan shigar ba, bana jin zan iya." "Ok, shikenan, mu je na nuna miki sauran abubuwan ki ga yanayin wajen. Zan koya miki rangwaɗa, rausaya, karairaya, iya magana, iya taku, girgiza jiki, fari da ido da sauransu. Sai ki mai da hankali don na san madan za ta sanya sunanki a cikin Arewa Beauty Contest da za a yi nan da sati 2. "To shikenan, in dai zan ci gumin halak ɗina ba zan ba ku kunya ba insha Allah." Lima ta yi murmushi tare da shafa kanta ta wuce gaba. Safina na biye da ita, haka nan ta ji Safina ta kwanta a ranta. Duk da ta girme ta sosai.
Sai yamma suka bar wajen. Lima ta yi wa Hajiya bayanin kuma yadda suka yi da Safina. Bata musa ba, ita ma ta goyi bayanta. A mota Hajiya ma sai ƙara ƙarfafa mata gwiwa da ta yi. Ta ce, "Safina, kar ki ga na sanya ki a wannan harkar. Wallahi ina so in inganta rayuwarki ne sosai, shi yasa. Yanzu nan da sati 2 akwai Arewa Beauty Contest da za a yi a nan. Za a fitar da wanda suka lashe gasar har mutum uku. Ina so ki kasance ɗaya daga cikin ukun nan. Daga wannan in kina ganin za ki samu kuɗi, ina ganin za ki samu kuɗi sosai, har mota da gida za ki siya wallahi. Kin ga halak ɗinki kika samu. Sannan haka duniya za ta san ki. Daga nan in kika zama hazika, har ƙasar waje za a fara fita da ke kina ciyo mana hular sarauniyar kyawawa. Dan Allah kar ki bani kunya, ki mai da hankali sosai." Safina ta amsa mata da to. Haka suka isa gida. Safina tana ji har zuciyarta za ta iya, dan har yanzu abun bai kwanta mata ba. Kawai dai ta karɓa ne dalilin Hajiya. A Kaduna da yamma Abida tana kwance a three-seater, tana sanye cikin doguwar riga ta atamfa. Ta yi ɗaurin nan na Zahra Buhari, sai ƙamshi take. Ita kaɗai ce a gidan dan mai aikinta ta gama musu abinci ta koma ɓangaren ma'aikatan gidan. Tun kafin auren su rabon da ta hau online, saboda sati ɗayan da ta yi a gidan miji ba ta yi shi cikin kwanciyar hankali ba, sai tarin damuwa da ta gama nukurkusarta har 'yan rama ta yi. Ta kunna data ta WhatsApp, message suka shiga shigowa da yawa har suka gama. Ta soma bi ɗaya bayan ɗaya har ta isa lambar Najuwa. Ta ga saƙonta na taya ta murnar aure tare da bata haƙurin rashin zuwa dinner. Da alƙawarin za ta zo cin cincin ɗin amare. Sai kuma wani saƙon da take cewa, "Sa amarya an kule a ɗaki, ko chatting ba kiya yi, sai kwasar garar ango kike yi. Ina ganin nan da wata 9 za mu zo suna." Ta ce tare da sanya sticker mai dariya, mai ɗauke da dariya. Murmushi kawai Abida ta yi, ta fita daga lambar Najwa ta ci gaba da duba saƙonnin waya. Bayan ta gama ta shiga ba kowa amsa. A lambar Najwa ta amsa mata sallama ta da yi mata godiya. Sai ta tagging wajen tsiyar da ta mata ta rubuta reply. "Babu wani kulewa da na yi. Hutun gajiyar biki ne ni dai, tunda baki zo dinner ba, ina jiran ki ki zo gidana sai mu yi zumunci." Sai ta danna mata ta sauka. Ta bi sauran duk tana yi mata, ta bi sauran lambobin duk ta ba su amsa. A lokacin da ta tura mata saƙo, datar Najuwa a buɗe take, ta ji ƙarar shigowar message. Tana ganin saƙon Abida ta saki ihun jin daɗi, ta gyara zama ta shiga ba ta amsa. "Amarya, ba kya laifi, sai yau ake ganin ki? Kar ki damu, ina nan zuwa, da fatan za mu samu tarba mai kyau." "Za ku samu insha Allahu. Me kike so a ajiye miki? In kika bani kanki ma ya wadatar." "Kaina kuma kamar ya?" Abida ta yi tambayar cike da mamaki. "Nufi na in kika bani masauki mai kyau a zuciyarki." "Oh, yanzu na gane, amma ke kamar ba Bahaushiya ba, kina yin magana a dunkule." "Bahaushiya ce, sai dai tashin Turai. Kina nan gobe in zo?" "Ina nan, ai ban fara fita ba." "Ina fatan dai ango baya gida don kar in takura ku." "Ko yana nan ba matsala, balle ma baya nan, sai bayan magariba yake shigowa." "Ok, sai kin ganni, ina fatan za a bar ni na shigo don gidan naku da security aka ce." "Eh, idan kin zo ki kira ni, zan yi wa gateman magana." To, ta ce suka yi sallama. Abida ta ajiye wayar ta wuce ɗakinta don gabatar da sallar magariba da ake ta kira. Najwa kuwa wani irin daɗi ne ya rufe ta, sai ta shiga kisma yadda lamuran zai kasance. Don ta ɗauki alwashin a goben za ta fito da a goben za ta nuna wa kanta Abida ita ko wace ce da halinta na haƙiƙa. Sai bayan sallar isha'i Akram ya dawo, bai same ta a falo ba sai ya wuce ɗaki. Ya wanka ya fito falo. In ba ta fito ba kuma ya san ta ji motsin shigowarsa, sai ya kira ta a waya. Kwance take bisa gado ta yi daidai, sai chatting take a wani group ɗinsu na family. Ganin kiransa ya shigo ta ja tsaki, da ƙyar ta ɗauka ta kara a kunne. Bata iya ce mishi komai ba. Ya ce, "Amma Abida, kina ji na na da ba za ki zo ki min sannu ba, balle ki gabatar min da abinci." "To yaya, na gaji ne, kuma ya abinci yana dining, za ka iya zuba aka ci." "Me yake faɗawa haka?" To yaya kake so na ce? "Ok, ki zo ina falo to, ina jiran ki." To, ta ce ya kashe wayarsa ta ja dogon tsaki.
Wallahi ba za ka takura ni ba tunda ba haƙƙina kake sauke min ba. Ta faɗa cikin jin haushi tare da ficewa zuwa falon. Ko da ta je bata zauna ba, tsayawa ta daga gefe ta ce, "Gani." Akram ya kalle ta yana mamakin ɗabi'ar da ta sauya cikin kwana biyun nan. Yanisa ya ce, "Kofi za ki haɗa min don na ci abinci a gidan su Amir." "Gaskiya ya bacci nake ji. Ka je ɓangaren Umma Tima ta haɗa maka kawai." Ta faɗa ko a jikinta. Akram ya miƙe cikin fushi. "Wai Abida, me ya hau kanki? Ko kin mance da Akram kike magana ne?" Na san da shi nake magana, ko akwai wani bayan shi ne? Please ni kar ka takura ni, ka bar na yi rayuwar 'yanci tunda ba ka iya sauke haƙƙina. Sai kowa ya yi rayuwarsa kafin nan da shekara ɗayan ta cika. Tsananin mamaki ne sanya Akram yin shiru, jikinsa ya mugun sanyi. Duk zafinsa sai ya ji ya kasa tanka mata. Ya ɗauki wayarsa ya wuce ɗaki cike da jin ba daɗi a ran shi. Damuwa ya maye gurbin farin cikinsa, yana isa ɗaki ya faɗa kan gado. Ya rintsa ido sai ganin siririn hawaye yana sauka a kuncinsa. Bai yi zaton haka daga gare ta ba. Haka bacci ya ɗauke cike da damuwa. Abida sai da ta ga yanayinsa ne sa ta ji bata kyauta ba, amma wani ɓangaren na zuciyarta yana tunzura ta akan bata yi laifi ba. "Ai da kana sauke haƙina ne da na yi maka abin da kake so," ta faɗa a fili ta wuce ɗaki tana murguɗa baki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.